Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan damar in yi kira da babban murya ga 'yan uwanmu musulmi da ke jihar Taraba da Nasarawa cewa su ji tsoron Allah, su manta da bambance-bambancen jam'iyyu da ke tsakaninsu ko bambancin aƙida, su haɗa kansu wuri ɗaya, su zama al'umma ɗaya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin su goyi bayan ɗan uwansu musulmi. A Taraba baya halatta duk musulmi ya zaɓi wanda ɗan gwamnan da ba musulmi ba, kuma duk wanda ya yi ya yi musulunci ganganci, sannan kuma tun a duniya zai ga sakamako. A Nasarawa wajibi na al'ummar musulmi ku haɗu ku yi shawara, ku ga cewa wani ɗan takara musulmi ya kamata ku jefa ma. Kar ku raba ƙuri'unku ku dawo kuna yin da na sani. Wala tanaza'u wa tafshalu wa tasabari hukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri akan bambance-bambancen jam'iyyunku da aƙidunku da wasu abubuwa, ku haɗa kanku wuri ɗaya domin ku ceto mutuncinku da addininku da rayuwarku. Kuna dai gani Kiristocin nan ba su da amana, ba su san tare ba, to ku tsaya ku zaɓi naku. Kuma muna kira ga al'ummar musulmin Taraba da Nasarawa, in Allah ya ba ku nasara ku yi masu adalci, kar ku zalunce su yadda suka zalunce ku, domin musulunci bai da ka zalunci kowa ba. Allah maɗaukin sarki taimakin musulunci da musulmai, Allah ya ba da nasara kuma ya zauna ƙasar nan lafiya.